Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Takari kashi na 1 da 1, Takari kashi na 11. Mari, mari fa, Almustapha, subhanallah, kada ki mace mace ma kasa ƙarisawa ya kawai na ga ya dunkule hannun shi ya daki guda yana faɗin subhanallah. Ni kan na sa kai na wuce cikin gida, ina jin yana cewa kai wannan aikin kai ne, kai wannan aiki ban sani ba, kana dukan mace, to ita wannan me zaka da ka a jikinta? Littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, kashi na 10. A halin yanzu cikin kashi na 1 da 1 za mu ci gaba da labari. Wucewa ya cikin gida ran shi a ɓaci, daga gani ran shi ya mugun ɓaci. A hasale ya bar Almustapha a bakin gate cikin damuwa, don kuwa ya ga fushi ƙarara a idon Sharif ɗin shi, wadda rabon da ya ga irin shi ya daɗe. Ban tsaya yin komai ba, gurin tsuntsayen nan na zai inda suke su da suke da rai na ba su abinci, don kusan kowane tsuntsu da kalar abincin shi. Ruwa kuma akwai wadda nake ƙara sa musu magani a ciki ruwan shan su da samun kuzari da lafiya. Bayan komai ya kammala ne na bar gurin aikin zuwa cikin gida don na yi aiki na. A daidai gurin dawakai da dabbobin gidan da suke nan suke cin ciyawa, na gan shi riƙe da ciyawa a hannun shi yana ba ma wani farin doki ƙarami. Ke abin da ya ce min kenan cikin tsawa, sai da na ji tsoro na wannan kira. Ya aka yi Mustapha ya mare ki? Yaushe kuma ya mare ki? Kuma ina ina? Wani tambaya zan amsa daga cikin ukun ɗin? Duk da ina jin kunyan shi, sai yau san ban ji ba, saboda dama tun a daren jiya abin da aka yi wa Lawisa a ƙasan nan ya tayar min da hankali sosai, saboda na ga ba mu da wani gata ko daraja a wannan ƙasan. Ba tare da na bashi amsa ba na fashe da kuka mai ƙuna a zuciya. Yana ganin na fara kuka ya rintse hannun shi tare da dunkule idon shi. Bacin rai ƙarara ji kawai yake kamar an watsa masa garwashin wuta a jikin shi. In akwai abin da ya tsana, ya ga mace tana kuka a rayuwar shi. Yana jin matuƙar tausayi. Ganin idona a rintse ne yasa ya sulale ya gudu ya bar wurin, dan ba zai iya daurewa yana jin wannan sautin kuka a ran shi ba. Ni kowa ban kula ba ma, sai da na yi kuka na mai isata na ji sanyi a zuciyana. Da na gama kukan na kai duba na inda yake tsaye, na ga wayan babu kowa. Na wuce na bar wurin jiki babu ƙwari, jikina ya yi sanyi kamar ba zan iya tafiya ba. Ashe Sharif ya bar inda nake tsaye, komawa ya yi sama yana tunani a zuciyar shi, me yasa Almustapha zai ɗauki hukunci mai tsanani a kaina har da mari? Mari fa, kai, wai marin nan kan kake ta zuzuta shi meye ne? Haba nya. Na bar wurin zuwa wani wuri don aiki na. Ina tafiya kawai akwai na manta da cewa akwai baƙi a gidan, mutanen Najeriya da suka zo jiya saboda tashin hankalin da nake ciki. Wasu daga cikin baƙin suna falon gidan zaune suna harkokinsu. Na rasa ta ina zan soma aikin ma ga baki ɗaya. Na tsaya a wuri guda, domin kuwa akwai mutane a falon. Ina tsaye a falo na ga wata 'yar dattijuwar takari, baƙuwa ce daga cikinmu, ta zo inda nake da murmushi da girmamawa take magana da harshen Larabci, take cewa, "Tun ɗazu nake jiran shigowarki." Ta yi mini sannu da zuwa, ta ce min ita ce mai kula da aikin goge-goge yanzu a gidan ɗin. Duk wani aikin gidan da ya ƙunshi cikin gida ita ce za ta yi shi. Mamaki ya kama ni don na ga jiya ma fa ni ce na yi wannan aikin kafin mu je gida, sai gashi jiya zuwa yau da safiya wai an canza wata mai. Kenan an dakatar da ni daga aikin ake nufi ko me? Lokacin da zan fita na bar falon, na ji mama mai abinci na ce mini na zo na ɗibi abinci mana da suka dafa. Kallonta na yi dama a cikin mamakin ɗin, domin suna son su ba wa mutane abin kari ne. Ni take magana, ni da ni take ba musu. Na bi bayan ta zuwa inda ta bi kicin ta nufa. Abinci na alfarma aka haɗa musu mai kyau, daga gani sai kamshi ke tashi. Tana ƙoƙarin buɗe min kulolin, na ce mata, "Lala lala, bari dan Allah, komai yayi." Mama mai abinci ta ce min in bari in ɗiba, in buɗe in ɗiba mana, bari dai in gani, akwai wadda in akwai wadda bai yi ba sai su sake dafa wani idan da wani abu. To Na ce mata, "Yayi, haba mama, yau kika fara wannan aiki?" Ta yi murmushi kawai. Na kula da girmama wanda suke ban, abin yayi yawa, ban san dalili ba. Mamaki ne cika min zuciyata, ga ɗimbin tambaya fal a raina. Bayan jero mini komai ne na abubuwa, komai yayi neat. Rukayya ta ce min in zai faɗa wa mutanen gidan cewa tebur ya zama ready. Bayan mun fita, Rukayya ke min bayanin cewa yanzu aiki na shine abin da aka ɗora min na kula da duk wani al'amari na cikin gida da abin da za a yi na shige da fice da kuma kula da masu abinci da goge-goge da waye, duk ni ce shugaba, ni ce da alhakin kula da haka. Almustapha an canza mai wurin aiki zuwa kamfani. Na ce ma Rukayya, yanzu duk yawan mun nan ni ce yar ƙarama a ciki za a ɗora mini wannan aikin? Ai mama mai abinci ne ya dace a bata wannan mukamin, ba ni ba. To, wata sabuwa kenan. Shi kenan. A kullum mu riƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce mu a matsayin musulmai. Ya Allah, muna ƙara gode maka da baka yi mu a kafirai ba. Allah ka ƙara wa musulunci daraja da ɗaukaka. Allah ka rufa wa duk musulman duniya asiri, amin summa amin. Takaitacce kenan daga cikin littafin Takari, kashi na 11, farko kenan, mu je zuwa. Maimakon na yi farin ciki da ci gaban da na samu, hankalina yana gurin wulakancin da ake wa 'yan Takari. Ga Lawisa ta wuce ta bar yaranta ba tare da sanin makomarsu ba a duniya. Shin wai me yasa ake zuwa wannan aiki mai wahalar tsiyan ne? Wahalar da babu riba ko kaɗan, sai in Allah ya taimaki mutum ya tarfa wa garinsa nono shine zai tsira da ɗan wani abu. Duk abin da aka girka a gidan a ranar sai da na ɗiba wasu hajiyanmu da yaran nan na Lawisa. Tun daga wannan lokacin tashi bai yi ba na wuce na bar gidan aikin namu. Sauri nake domin in je gida in kai ma hajiya abinci su ci. Na tafi ne da niyyar gobe insha Allahu zan daure in yi wa Sharif ɗinmu magana, ina son a taimaka mana in dinga zuwa da wuri domin na ɗan kula da hajiyanmu da yaran Lawisa. Cikin sauri na isa gida, tun ban shiga ba nake jin shekar kukan yarinya macen ɗin wacce ban san ko sunanta ba ma. Da sauri na ƙarisa cikin gidan domin jin me ya samu yaran. Hajiya na hango ta a zaune ta sauka tagumi, su kuma yaran sun tsugunna daga bakin kofan shigowa cikin gida. Ban ko kalli hajiyan mu ba na wuce. Tana mamakin ganin na dawo yanzu, tun lokacin dawowar mu bai yi ba. Yaran nake tambaya hankali a tashe me ya same su suke kuka. Ganin da na yi ba su da niyyar magana ne yasa na wuce. Tuɓewa ne daga ni sai doguwar riga wadda ta kasance sky kalar sky color, wacce duk ta bi ta manne a jikina. Doguwar riga ce irin ta 'yan Brazil ɗin nan, sai ka ce menene. Kaina a ɗaure da wani ribon mai kama da gashin Musa, kalar fari fas kwal. Wani dogon yan kunne ne a kunne na, na takalman kafa na ma kwabashu ne. Muna jin daɗin gudu ne idan an biyo mu, shi yasa muke saka irin su. Na jawo plate guda uku na zuba wa hajiyanmu abincin na kai mata. Na ɗiba ma wannan yaron nashi, sai da na cika mai plate na bashi tare da abin sha. Na haɗa mana ni da yarinyar a plate guda. Cikin lallashi da hikima na samu suka ci abinci har suka saki jikinsu da ni, inda nake tambayar su sunansu. Namijin ya ce mini sunansa Umar, macen kuma Aisha. Hankalinsu ya kwanta, sannan na tashi na wuce wurin da muka ci abincin nan, na je na gyara tsaf. Umar da Aisha na ja su ne zuwa cikin gida domin na dubi kayan da suke da shi ko za a samu wani abin da zai yi amfani. Muna fita na ga 'yan ƙabilar Laraba wanda suke gurin suna ta kallon mu, duk da dai sun tausaya wa yaran nan, amma ba za su iya musu komai ba game da uwar tasu. Wani halarci dai da suke mana shine in dai kana zama a unguwarsu to ba za su taɓa tona asirin baƙar fata ba idan har 'yan bagaladi suka kawo harin su mame wannan shiya. A cikin gidan nan na Lawisa na ga wasu hotuna da wasu takardu, sai wasu abubuwa da 'yan tsummo karan kayan yaran nan. Na tsinto abubuwa masu kyau daga cikin kayan su muka fito, inda na samu Ruƙayya sun dawo gida ko wayyo Allah. Sun zo mana da wani abincin da za mu ci da daddare. Au, ke Fadima, yanzu yaran nan dama suna tare da ke har yanzu? Ashe shi yasa yau kika bar wurin aiki da wuri, dan kawai ki dawo wurin yaran nan ko? Fadima, me yasa baki da tsoro ne? Kin ɗauko mana wani sabon magana, wallahi ba za mu iya ba.
Ba za mu iya ba. Yadda muke fama da kanmu ma ki jajibo mana wani sabon laulayi. Sai da na bari sun gama maganar su sannan na ce, yanzu idan ba mu taimaki waɗannan yaran ba, wa zai taimake su bayan mu a wannan unguwar? Ku tuna cewa fa mu da Lawisa dukkanmu abu guda ne, tunda ita ɗin mata kare ce kamar mu, da kuma irin taimakon da ta yi mana lokacin da muka zo garin nan ba mu san kowa ba. Hajiya ne ta katse min zance da cewa, ai sai ki san yadda za ki yi da su, domin ni babu ruwana gaskiya. Mu kanmu ba mu san yadda za mu kasance ba da tamu rayuwar, balle kuma a ce menene. Allah zai dube mu ni da su, insha Allahu Allah zai dube mu. Na katse zancen kowa. Daga haka ban ƙara ce musu komai ba. Na tashi na fara tanadar wa yaran nan inda za su riƙa kwanciya. Bayan na gama, na wanke musu kayansu wadda za su sa gobe, domin duk kayan nasu sun yi dauɗa. Washe gari sai da na gama tanadar musu da komai sannan na bar gida zuwa wurin aiki. Zuciyata tana min sake-saken yadda zan tunkari Sharifuddin ɗinmu bayan akan taimakon da nake so ya yi mini, da kuma hakan domin na kula da yaran nan da hajiyarmu. Ina shiga gidan kai tsaye na nufi gun tsuntsayen nan domin na duba su in ba su abincinsu, saboda su ne yasa ba na son makara zuwa wurin aiki. Ba na son barin su da yunwa. Gashi kuma mun saba da juna. Ina zuwa sai na ga wani saurayi baƙin fata baƙon fuska a gidan yana watsa musu abinci. Tsayuwa ne nesa da shi kaɗan inda yake, ina kallon shi da mamaki. A daidai lokacin na ji ƙaran buɗe ƙofa ta bayana, na waiga don ganin waye ke fitowa. Sharif ɗinmu ne tare da wata baƙar mata wadda ba ta da wani tsayi sosai, ba gajera ba ce kuma. Duk da dai ta lailaye jikinta da lafaya mai ruwan yalo, sai ɗan duwatsu chocolate color da ke jikin lafayan. Ina iya hango gabanta kamar babu komai. Hannunta zanen ƙunshi ne irin namu na 'yan Najeriya, ya yi baƙi wuluk. Takalminta ma hakan ya kasance chocolate ne amma mai ɗan tsinin dudduge, wadda ganin takalmin ne ya ɗan ƙara mata tsayi. Sai wani ƙamshin turare ne kamar na turaren garwashi wadda ke tashi mai ɗan daɗi, wadda ba zan iya fassara ƙamshin shi ba, abin dai sirri ne kawai. Gefe guda na ja na tsaya domin na ba su hanya su wuce tare da musu barka da safiya. Ba tare da ya kallon ba ya amsa min a daƙile. Wani kallo ya min mai alamar me nake yi a nan. Kaina a duke ne cikin gida ta ƙofar da suka fito. Idanun shi na kan ɗan takarin nan wadda ke ba wa tsuntsaye abinci, wadda bai ma kula da inda nake ba, bare ma ya san na zo ɗin tun da na zo. Sai da ya ga shigewa na ya dawo da idanun shi kan hanya. Ita wannan ɗin wace ce ita, Habibi? Matar ke tambaya. Ba tare da ya bata amsa bai wuce ya bar ta, ta bi shi da saurinta. Yau dai kam ina iya da shiga cikin gida ban ga bakin mu ba. Gidan ya koma shiru kamar menene, ba kamar kwana 2 da ake da yawa ba. Sai mu kaɗai ne muke ta zirga-zirgar mu a gidan. A daidai lokacin da aka gama haɗa komai na abincin safe bisa dining table, lokacin da na shigo su ma suka shigo kai tsaye inda tebur ɗin yake suka nufa. Mai gidan ne a gaba, matar na biye da shi. Ya ja kujera ya zauna domin cin abinci. A inda yake na je kusa da shi kaɗan, na ɗan tsaya ina gyara wasu kofunan da suka yi nesa da shi. Gyara kofunan da nake ne kamshin turare na na Zamzam lau da na ɗan murza a jikina ya fara tashi ban sani ba. Jin kamshin yayi yana ratsa shi har zuciyar shi. Ya limshe idon shi kaɗan ya buɗe su a hankali. Ji yake duk kamshin nan ya su kurkuta masa lissafi wadda ba halinsa ba ne haka. A cikin dabara ya kau da kanshi gefe guda ya ce mini da Larabci na bar shi kawai, za su iya haɗa abincin ai. Sai dai yanayin maganarsa in ba ka saurara ba, ba za ka san an yi magana a wurin ba saboda tausasa muryar da ya yi. Ina kallon yadda matan ta cika plate ɗinta dam da abinci wai ita za ta ci. Cikin gida na shige domin na duba ko an gyara musu ko ina da ɗakunansu duka dai. Kafin na sauko ƙasa, matar ta cinye rabin abincin da ta zuba a plate ɗin. Na zaro ido waje da mamakin ta kallon abin da nake kallo Sharif ɗinmu yayi. Shi ma bin ido na da inda nake kallo yayi. Nan kuwa ya ga plate ɗin matar nake kallo ido waje da mamaki. Ƙara duban abin da nake mamakin yayi. Nan shi ma ya lura da ta cinye wannan tulin abincin, sai da mamaki ya kama shi. Tana gani na ta ce min zo in zuba mata juice a kofi.
Hannu ya ɗaga mata alamar a'a, ya ce mata she is not, hakan ba zai yiwu ba, ba aikinta ba ne. Da Larabci ya ce mini na bar wurin ɗin. Tana son tambayan shi to amma babu fuskan haka. Duk kawai dai haka na kasance. Jina na yau wani irin yanayi, bani da kuzari a jikina domin yau ban yi wani aiki na motsa jiki ba. Komai ban yi ba a gidan domin akwai masu yin komai da nake yi a da. Almustapha muka yi kicibis da shi daidai ƙofar fitowa na falo ne kuma zan shiga. Wai zan fita zai shiga. Gefen shi na bi zan wuce ba tare da na gaida shi ba. Ya ce tun jiya yake biɗana domin ya yi min wani bayani game da aikina da zan riƙa yi a yanzu. Amma sai da ya tambaya aka ce mai na tafi gida da wuri jiya, kuma ya ga lokacin tafiya bai yi ba a lokacin da ya tambaya. Kallon shi ma ban yi ba, na ce masa ka cire a cikin kuɗin na wucewa da na yi kafin lokacin tashi, ya cire a albashi na, don abin da na je yi a gida na da muhimmanci sosai. Duk abin da muke yi idanun shi yana kan mu, sai dai baya jin abin da muke faɗa saboda tazaran da ke tsakanin mu, amma dai ya fahimci ba jituwa tsakanin mu. Almustapha baki buɗe ga lala yake bi na da kallo ba kaɗan ba, domin ko na gama bashi mamaki, yana tunanin wai ma haka haka nake bani da kunya ashe, ko kuwa dai yanzu ne na koya a sanadin marin da ya mini. Oho, babu girmamawa bayan ya san ni ina da tarbiyya da girmama na gaba da ni. Ƙaran wayan Sharif ne ya ɗauki ruri ya dawo da shi hankalin shi, ya miƙe daga kujeran da yake ba tare da ya kalli inda matan take ba. Ya jawo kot ɗin shi ya aza saman farar rigar da ke jikin shi, ya nufi hanyar fita daga falo cikin yanayi na yin waya. Yana waya yana tafiya zuwa inda aka faka motar da zai shiga. Almustapha na bayan shi riƙe da jakar shi suka wuce ɗauke da wasu takardu da laptop. Kamar an ce mini na fito daga wani ƙofar da zai sada ka da gadin na gidan domin na duba aikin da aka yi yau a wannan wuri. Nan na hango shi zai fita, da sauri na ƙariso inda suke daidai lokacin da ya buɗe mota zai shiga. Ina mai da numfashi, sauri na yi na ƙarisa wurin motar ɗin. Yana gani na ya tsaya, ya yi sallama da wadda yake waya da shi, ya juyo da mamaki yake kallo na. Cikin ladabi na ce masa taimako nake so don Allah ka yi mini. Gyara tsayuwan shi da yayi da kyau yana saurare na, na ce mai alfarma nake son nema, zan dinga tashi daga wuri saboda ina da yaran da nake kula da su da kuma hajiyanmu. Cikin mamaki da ƙarfin hali da yake gani a wurina da na iya tunkaran shi da shi kai tsaye babu shakkan komai yake mamaki. Na ce ko da za a rage albashi na babu damuwa in dai za a bar ni in tafi da wuri. Kallon Almustapha ya yi da alamar su tafi, ya shiga mota ba tare da ya bani amsa ba, suka tafi suka bar ni a tsaye ƙiƙam. Motar na bi da kallo lokacin da na wago domin na koma gida, na ga matar shi wadda nake zato ita ce amaryar Sharif ɗinmu, duk da dai ba su dace da a ce miji da mata ba ce. A tsaye a wurin ɗin tana min wani irin kallo ba tare da na damu da kallonta ba. Na zo zan wuce cikin gida. Tsawa ta daka min cikin Turanci take mini magana, ni kuma na kama yi da Larabci tare da faɗin ba ni da lokacin sauraren ki, ga mijinki can, kamar yadda ake yi wa mutumin da baya jin yarenka. Idan bawa yana sallah ba wani hijabi tsakanin shi da ubangijin shi idan har ya kyautata sallan shi. Don haka kirana a nan ‘yan uwa, mu dinga tsananta addu'o'inmu lokacin da muke sallah domin biyan buƙatunmu. Wannan kenan. To alhamdulillah. Zan yi amfani da wannan dama kafin sai gaba da labarin Takari in sanar da ku masoya labarin Tarko. Za ku ɗan yi min haƙuri da uzuri kaɗan sakamakon wasu ‘yan matsaloli da kurakuran da aka fuskanta a cikin labarin Tarko. Kafin a samu a shawo kan matsalan, mu ci gaba da labarin. Kafin nan kuma za ku saurari labarin Mamaya a Duniyarmu, Ba Zan Bar Shi Ba, In Ba Ni. Waɗannan labaran su ne ke tafe. Insha Allahu, mai yiwuwa wasu su zo muku har ƙarshe kafin azumi, wasu kuma sai cikin azumin, wasu kuma sai ma a sallah. To don haka sai dai ku ƙara mana uzuri da haƙuri. A ci gaba da labarin namu na Takari, shi ke jan motar, yana gefen shi a zaune Almustapha kenan. Sun fito da niyyar zuwa duba shagunan sai da kayayyakin su domin za su je su yi gwanjon su, za a shigo da sabbin kaya. Kusan duk shekara dama haka shagunan da ke Saudiya suke yi. Za a yi canjin kaya ne a zubo sabi waɗanda ake yayi.
Daidai go-slow ɗin nan ne ya ɗan tsaya inda suka rage saurin da suke. Sharif Ahmad ya kauda shirun da ke cikin motar ɗin ba tare da ya kalli Almustapha ba, ya ce, "Ya aka yi kamar yarinyar nan? Riban me za ka samu da ka dake ta? Shin ka san cewa darajarka da kimarka sun zube a gare ta?" Cikin ruɗu Almustapha, wadda ran shi yake a jagule dama, ya ce, "Kuskure ne wallahi aka samu, ba wai da niyya na mare ta ba, asali ma kawai dai hakan na tsinci kaina da aikatawa, wadda ni ma na yi da na sani a koyaushe za mu haɗu da yarinyar nan." Gurin motocin da suka rage yawa ne ya sa suka ɗan nufa, shi ma ya kutsa ta cikinsu ya ɗauki hanyar zuwa Mai Cizo domin ta nan za su fara. Mace wata halitta ce mai daraja a bar a tausayawa da kuma ɗaukakawa, saboda muna da uwaye mata, muna da ƙanne mata, wataƙila kuma wata rana mu ma mu haifi ɗiya mace. Kaga kenan komai ilimin mace, komai wayewanta da girmanta, dole tana buƙatar taimakon namiji a tare da ita saboda raunin da take da shi. Ni tun ina ƙarami na nake jin tausayin tsohuwa saboda ba zan manta da wahalan da ta sha da ni ba. Ka yi ƙoƙari ka gyara tsakaninka da wannan yarinya, zai fiye maka sauƙi. Kullum ina ƙoƙarin kare aikina kuma ina komawa ina duba yara da Hajiya cikin ƙanƙanin lokaci. Abinci ba a hana ni ɗiban yadda nake so domin na kai musu. Abin da ba na yi shine ɗibar abincin da ba a dafa ba. Kowa ya san yadda garin Makka yake, inda ake kwantsama rana kamar zaka ce wayyo Allah. Yau dai ranan ake yi sosai, don haka mutane suka samu wuri suka laɓe. Duk da zafin ranan da ake yi, hakan bai hana wasu niyyar fita wurin ibadansu ba, saboda kowa ya san cewa kullum cikin baƙi garin yake da masu ziyara da yawa. Da wuya a yi ruwan sama wadda ya kai sau 5 a cikin shekara a garin Makka. Zafin rana ya yi yawa ba kaɗan ba, da alamar yau akwai rabon ruwan sama kenan a garin. Iska ce aka fara mai kaɗawa tana tashi ba kaɗan ba, har ma da kayan mutane yana karkaɗawa. Don kada ruwan ya same su ne wasu suka fara tattara kayansu a daidai wannan lokacin. Mu kuma muna saman titin 57 F. Almustapha ne ke jan mu yau, sai ni da nake gefen direba. Amaryan Sharifuddin tana baya tana zaune, sai latsa wayan da ke hannunta take. Rana ta farko kenan da muka fara fita da ita, ita din ma ina ga fitar ta kenan na farko. Ta so ta fita ita da Sharif, amma ya ce ba zai fita ba, dole ne kawai ta yi tafiyar ta, don ba za ta sa dole sai ya fita da shi ba, don a gabana aka yi kitse. Ta fito ne cikin shirin ta haɗi da sa wasu ƙananan kaya, tana tako ɗaya. Yana zaune a falo gaban laptop ɗin shi, wadda zai ce wanda zance ne shi da abokin hiran shi, wadda a koyaushe zan iya cewa laptop ɗin ne abokin hiran shi. Daga waya yayi kawai yana aiki, wadda daga laptop sai waya zaka gan shi da su yana latsawa. Ƙaran takalmanta da ya ji ne ya sa ya ɗago kanshi a hankali, ya kai kallon shi inda take saukowa daga kan step ɗin nan. Kanshi ya kawar daga kallonta, sai kuma ya ci gaba da abin da yake ba tare da ya waiga ba. Ita kuwa a zatanta ta burge shi ne hakan da take yi. Sai da ya bari ta ƙariso kusa da shi cikin rausaya da rangwada irin na 'yan bariki, ta ce, "Habibi, na shirya ba zan tafi." Ba tare da ya kalli inda take ba ya ce mata, "Ina fata dai, ina fata." Ta ce mai wurin gyaran kan da na ce ma da wasu sayayya da za ta yi hakan din ne ya kasance. Still dai kanshi na duki akan laptop yana aiki a hakan, ko kuwa a hakan kin gama kenan ko kuma da sauran shirinki? Ta ɗan dubi shigan da ta yi, ta ce a hankali ta ga ai ba shi da wani illa. Doguwar riga ce sai ɗan gyalen da ta yane kanta da shi. Ba tare da ya ƙyale ta ba ya ce, "To ki tuna nan Saudiya ne ba ƙasan Turai ba. Ko babu komai dai kin ga tubalin musulunci ne nan, tushen musulunci ne nan. Duk da dai na san ba za a rasa masu irin al'adan ki a nan ba, to amma nan ba a gidana ba gaskiya. Kamar yadda dama kuma na faɗa miki sharuɗan zamanki a cikin gidana, ba zan iya lamuntar shigar banza ba. Sannan ki sani fita daga yau babu ke babu, ba da ke kaɗai da direba za ku fita ba. Dole ne za ki fita da wannan yarinyar da take kula da harkokin cikin gidan nan. Dole za ta kasance tare da ke. Duk inda za ki kutsa tana tare da ke. Idan hakan bai miki ba ki bari. Na ɗauke ta ne saboda wannan aikin. Wannan yarinyar, wai wannan wata yarinya, wai wannan kake magana za a dinga haɗa ne da ita?
Alamar oho ya nuna mata da hannun shi, sai dai hankalin shi na kan laptop ɗin shi, tamkar ba ma da ita yake zancen ko ba shi ke magana ba. Ya ɗan ɗago kai ya ce mata, "Idan kin ga hakan na da matsala, za ki iya fita, fine." Fuskanta ya nuna alamun ɓacin rai ƙarara, a zuciyarta zai take kamar za ta ce ta fasa fita. Idan kuma har ta fasa, to ai kanta ta yi wa da kanta da ya dame ta da ƙaiƙayi saboda rashin wankewa, yaya za ta yi? Dole jiki babu ƙwari ta zauna a ɗaya daga kujerun da ke falon. Ina yarinyar da za mu tafi da ita? Waya ya ɗauko don da niyyar kirana, ya hango ni a kusa da su, ni da mai goge falo ina nuna mata wani aikin da bai yi kyau ba. Da yake akwai ɗan nisa tsakaninmu da su, ya mini alamar na zo da hannu. Kamar ban gan shi ba, matar da muke tare ita ce wadda take faɗa min cewa ana magana da ni. Da ladabi na isa gurin da suke, ba tare da ya kalle ni ba yake min bayani za mu fita tare da matar shi, zan kai ta wurin gyaran kai. Da ladabi na amsa tare da kallon gefen da take, ko kallon arziki ban samu ba. "Mu je kawai," na ce mata. Kan shi ya ɗago don bi ya bi ni da ɗan kallon mamaki, don bai ga ko wani batun in shige ciki ba domin na ɗan gyara yadda ya ga wasu mata na yawan yi idan za su fita. Tun fitar mu ko kallo na bata yi ba, balle kuma mu ɗan yi wani maganan arziki da ita. Almustapha ne ke jan mota tare da tambaya ina zai kai mu. A taƙaice na bashi amsa, na ce mai, "Nabila za ka kai mu," ba tare da na kalli inda yake ba. Ni kaina amsar bata bani ma'ana ba a kunne na, ban ma bai ma san daurewa kawai ne ba na faɗa masa haka, dan ba na son yi wa na gaba rashin mutunci ne samsam. Amma hakan dai na yi kamar na yi hakan shine na samu damar abin da zan yi, wadda kuma ina ga damar rashin damar rama kwance haushi na kawai nake so. Kanshi kawai ya girgiza cikin wayan cewa game da basar da disga shi da nai. Ya ɗan daure ya ce mini, "Wani road za mu faɗa kenan?" Na yi magana a tsiwace. Gaskiya wurin ba laifi, don wani ƙasaitaccen wuri ne wadda mata ne kaɗai suke zuwa wurin, manya da yara. Mun samu mata da dama suna jiran layi. Kasancewar mun ɗan san juna da wasu daga cikin yaran aikin ne yasa na ɗan yi murna. Na mana hanya, wata da ta fito daga ciki ta an gyara mata kai, an wanke mata ƙafanta da gyaran ƙumbar hannayenta. Muka mun je zuwa wani ɗan babban shago wanda ta sayi wasu kayayyakin buƙatar ta kamar irin su pad da dai sauransu. Ni ma pad kawai na ɗauka a shagon, kasancewar lokacin period nawa ya kusa zuwa. Tun a hanyar dawowar mu gida wannan hadarin ya taso mana. Sararin samaniya kawai idan ka kalla lokaci guda ya canza, gari ya yi duhu. Almustapha jan mota yake a hankali, tafiya yake hankalin shi kwance, alamar ma irin na yadda ɗin nan ne. Yana tafiya dai da matar Sharif, wadda ta gefen ido na na dube ta daidai lokacin da ta yi magana tun fitowar mu da ni, ta ce, "Allah dai ya taimake mu, wannan yarinya ta san wasu." Tana magana da Almustapha, tana ɗan ƙara leƙen windo ta windon motar ɗin. Ta ce, "Haka ake iska a garin nan ne?" Kan ta rufe baki wata iska mai kama da guguwa ta taso, tuni ƙura ya turnuƙe. Cikin sauri kawai muka ɗaga gilashin motar domin ƙuran ya mamaye ko'ina. A hankali Almustapha ke tuƙa mota domin ko ganin hanya ba a yi da kyau. Motar Sharif, matar Sharif duk ta tsorata, ta ce, "Da Allah mu ɗan tsaya tukun ƙuran ya lafa muka ƙara kafin mu ƙarasa gida." Ganin tafiya ɗin ba zai yiwu za ta gagare mu a hakan, hatsari ne yasa kawai ganin da na yi zai tsaya ne yasa na masa magana da Larabci, na ce, "Me yasa Sharif ya ce kada mu daɗe, kuma dai kaga dai mun kusa kawowa gida." Umarni na ya biya ja mota a hankali a hankali har muka isa gida lafiya. Daidai isan mu gida kuwa wata iska mai tsananin ƙarfi ta ƙara ƙwacewa da ruwa mai ƙarfi wadda ya biyo bayan iskan. Haka na balle murfin motar na nufi cikin gida da sauri, iskan na kwasar kayanmu, duk tsingalalin ƙafar mu yana ya bayyana a sarari saboda kaɗa kayanmu da iskan ke. A tare muka faɗa falon gidan da ni da matar Sharif, wacce ban ma san tana bayana ba, don na ɗauka za ta zauna a mota ne zuwa lokacin da ruwan zai lafa. Ajiyar zuciya na sauke yayin da na ji rufewar ƙofar falo. Sharif ne a tsaye a tsakiyar falo yana mana wani mugun kallo.
A ɗaure yake kallon mu. Cikin tsawa ya fara mana magana: "Ku wasu irin marasa hankali ne? Kuna ganin yadda gari ya canza kala, ba za ku tsaya ba?" Yayin yanayin da yake magana da yanayin da komai yake yi haka kawai ya sa muka fahimci ran shi ya ɓaci. Sai mutane suna tsayuwa yadda kowa ke gudun shiga cikin wannan yanayi na ruwan saboda kare lafiyarsa. Shine ku kuma kuka fito a haka saboda rashin sanin ciwon kai ko? To alhamdulillah, mu zai zuwa littafi na gaba tare suke.